Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokacin. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku. Da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Daga sauran mu na watsa labarai, inda za ku saurari labaru da dumudumin su. A cikin labaranmu na yau, daga can ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa yanzu haka dai gwamnatin ƙasar ta bijiro da wasu sabbin tsauraran matakai na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a makarantun sakandare, ciki har da tilastawa yi wa ɗalibai gwajin ƙwaya da kuma dakatar da waɗanda aka gano suna ci gaba da shan ƙwaya bayan gyaran halin da aka yi musu. A ƙarƙashin sabon tsarin, za a riƙa yi wa duk sabbin ɗalibai a makarantar sakandare gwajin ƙwayan. Matakin na ƙunshi cikin wata takarda da ta bayyana wasu jerin matakai da aka ɗauka kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi a makarantu sakandare da ke Najeriya, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A cewar takardun, an bijiro da tsarin domin samar da yanayi mai kyau na koyarwa da koyo kuma a makarantu ta hanyar rage munanan tasirin ta'ammalin miyagun ƙwayoyi ke yi kan lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma ƙwazo na ɗaliban ƙasar ɗin. Sai kuma daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, yanzu haka dai gwamnatin ƙasar ta sake ɗaukar wani sabon mataki da ke nuna yadda dangantakarta da ƙasar Faransa ke ƙara tsami, bayan ta sanar da dakatar da wasu manyan kafafen yada labarai guda 10 da ke aiki a cikin ƙasar ɗin. Daga cikin kafafen da matakin ya shafa akwai France 24 da kuma Radio France International wato RFI da kuma Agence France Presse. Da kuma gwamnatin Nijar ɗin ta zargi kafafen da yaɗa bayanan da ke iya tayar da hankalin jama'a tare da yin barazana ga hukumomin tsaron ƙasar ɗin da kuma haɗin kan al'umma. Hukumomin ƙasar sun ce matakin wani ɓangare ne na ƙara martaba da ikon Nijar wajen tafiyar da harkokinta ba tare da katsalandan daga ƙasashen waje ba. Wannan mataki na zuwa ne yayin da gwamnatin mulkin sojin ta Nijar ke ci gaba da nesanta kanta daga Faransa tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a shekarar 2023. Tun daga lokacin sabbin shugaban ƙasar suka ɗauki matakin da dama, ciki har da korar sojojin Faransa, soke wasu yarjejeniyoyin tsaro da kuma rage tasirin Faransa a fannoni daban-daban. Masu sharhi na ganin cewa dakatar da kafafen yada labaran Faransa na daga cikin yunkurin gwamnatin Nijar na ƙarfafa ikon cikin gida da kuma rage tasirin Turawan Yamma a ƙasar ɗin. Sai dai wasu na nuna damuwa cewa irin wannan matakin na iya ƙaunata 'yancin aikin jarida da kuma samun bayanai daga mabambantan hanyoyi. A gefe guda kuma, dangantakar Nijar da wasu ƙasashe kamar Rasha na ƙarfi, lamarin da ke nuna sauyin alƙiblar siyasa da tsaro da ƙasar ke yi a yankin Sahel. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya kawar da maganar yin murabus tare da sanar da cewa zai kalubalanci duk wani yunkuri na tsige shi daga gadon mulkin a gaban kotu kan zargin wata badakalar makudan kuɗaɗe da ake ɓoye a gidajensa. Wannan furuci na Ramaphosa na zuwa ne yayin da Kotun Kolin Afirka ta Kudu ta sake buɗe shari'ar neman tsige shi a ranar Juma'a kan badakalar nan da ake yi wa lakabi da Phala Phala, bayan ta soke wani mataki da majalisar dokoki ta ɗauka a baya wanda ya yi watsi da kafa kwamitin bincike mai zaman kansa. Haka zalika, shugaba Ramaphosa mai shekaru 73 a duniya ya ce ya yanke shawarar garzayawa kotu domin sake duba rahoton kwamitin bincike, yana mai zargin cewa an yi kuskuren fassara bayanansa da kuma kuskuren doka da rashin hujjoji a sakamakon binciken da aka gudanar. Sai kuma ƙasar Ghana, yanzu haka dai a rukunin farko na maniyyatan ƙasar Ghana a jiya Litinin ya tashi daga filin jirgin saman ƙasar da ke Accra zuwa ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026. Jirgin sama na farko ya ɗauki maniyyata 433 domin tafiya ƙasa mai tsarki, a cewar hukumar alhazan Ghana a wani sako da ta wallafa a shafinta na Facebook. Da yake jawabi ga maniyyatan gabanin tashin su, shugaban hukumar alhazan Alhaji Tukur Tanko ya yi kira ga su kasance masu bin doka tare da gudanar da aikin hajji cikin nutsuwa. Ya kuma buƙaci a yi wa ƙasar su addu'o'in samun dawwammamen zaman lafiya da kuma yalwatar arziki. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi amfani da taron haɗin gwiwa tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka da ake gudanarwa wanda aka fara a jiya wajen bayyana matsayin Turai a nahiyar Afirka tare da kare manufofinta. A yayin ganawarsa manema labarai, Macron ya kuma soki yadda ƙasar China ke gudanar da wasu yarjejeniyoyi da ƙasashen ta Afirka, yana mai cewa wasu daga cikinsu na jefa ƙasashen cikin matsin tattalin arziki da basussuka masu nauyi. Shugaban na Faransa ya ce duk da cewa bai taɓa nuna goyon baya ga mulkin mallaka ba, amma kuma bai amince da zargin cewa dukkan matsalolin da Afirka ke ciki a yau suna da alaƙa kai tsaye a tarihin mulkin mallaka ba. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara kan rawar da ƙasashen Turai da kuma manyan ƙasashen duniya ke takawa wajen tafiyar da nahiyar Afirka da tattalin arzikinta da ma siyasar da ake ci gaba da yi. Sai kuma a cikin labarin namu, yanzu haka haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta riƙa kai hare-hare a asirce a yaƙin da ake yi da Amurka da Isra'ila, in ji Tehran. Wani rahoto da aka wallafa a jiya Litinin.
Ɗaya daga cikin wuraren da ta kai hari na matata a tsibirin Lavan na Iran, kamar yadda wasu majiyoyi da suka bayyana sunayensu suka shaidawa jaridar The Wall Street Journal. An kai harin matatar ne a farkon watan Afrilu, daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin ayyana wani shirin tsagaita wuta da Iran, lamarin da ya haddasa gagarumar gobara da kuma hana matatar aiki, in ji jaridar. Iran ta rama ta hanyar hare-haren makami mai linzami da jirage marasa matuƙa akan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwait. Ɗaya daga cikin majiyoyin ta ce Amurka ta yi maraba da shigar da AU a yaƙin da United Arab Emirates a yaƙin a asirce. Jaridar ta ce ta fi ƙarfin kan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa fiye da kowace ƙasa, musamman ma da haɗin kan Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, wanda suke ci gaba da tafkawa a kan Iran. Sai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Amurka da Iran na cikin mawuyacin hali, bayan ya yi watsi da martanin da Tehran ta yi a shirin Washington na kawo ƙarshen rikicin na dindindin. Da yake magana a fadar White House, Trump ya ce ya kamata a jefar da martanin da Iran ta yi ga sabon Amurka a cikin kwandon shara, sannan ya kuma sanar da yiwuwar sake fara aikin rakiya tare da kariya ga jiragen ruwa a mashigar Hormuz, aikin da ya dakatar a ranar 5 ga watan Mayu. Daga ɓangaren Iran, shugaban majalisar dokokin ƙasar Mohammed Bagir Ghalibaf ya wallafa cewa Tehran na cikin shiri domin mayar da martani tare da koyar da darasi ga duk wanda zai yi kuskuren kai mata wani sabon hari. Haka zalika, kakakin ma'aikatar diplomasiyyar Iran Ismail Baghaei ya ce abin da Iran ke nema kawai shine haƙoƙinta na halal, ciki da kawo ƙarshen yaƙi da yankin, musamman ma a Lebanon, da ta ɗage takunkumin Amurka ta kakkaɓa mata a wasu tashoshin jiragen ruwanta, da kuma sakin dukiyoyin ƙasar da aka daskarar. Bangaren labarun wasanni kuwa, Muhammadu Sangare ya lashe kyautar Marc Vivien Foe ta shekarar 2026, wadda ake ba wa 'yan wasan Afirka da ke wasa a gasar Ligue ta ɗaya a Faransa, inda ya kafa tarihin kasancewa ɗan ƙasar Mali na farko da ya lashe wannan kyauta. Dan wasan wanda masoyin Seydou Keita ne, wato tsohon ɗan wasan ƙasar Mali da Barcelona, yana wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RC Lens a ƙasar Faransa. Mamadu Sangare, wanda aka fi sani da Goshe saboda gwanintarsa ta kafar ta yin ƙwallon ƙafa da kafar hagu, ya taso ne daga makarantar horon ƙwallon ƙafa ta Yeelen Olympic da ke Bamako, babban birnin Mali. Haka zalika, haka sakarsa ta fito fili ne sosai bayan komawarsa ƙungiyar RC Lens ta Faransa daga Red Bull Salzburg ta ƙasar Austria a shekarar 2025, inda a cikin ƙanƙanin lokaci ya zama ɗaya daga cikin manyan matasan 'yan wasan gasar Ligue ta ɗaya. Masu kallon mu, labarinmu na wannan lokacin kenan da kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma ku ci gaba da bibiyar mu yayin da muke ci gaba da zaƙulo muku labarai domin bayyana muku halin da duniya take ciki. Kar ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye a kan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labarun duniya ko labaru da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.